Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Azumi da kwana 10 Nafisa ta haihu, lokacin muna gida mun fara hutu. Hayaniyar da na ji cikin jin muryoyinsu kamar waƙa a falon ya sa ni leƙawa waje. Ashe ita ce ke lebo za su asibiti suke addu'a. Haka nan ban yi gigin zuwa inda suke ba, na dai yi mata addu'a Allah ya raba su lafiya. Ɗiya ce mace aka fitar mata, sai dai kuma 'yar ta zo da lalura, don haka hankalin kowa ya tashi. Sauƙin abin uban 'yar na da hali. Tun tashin farko sai da ya zube kuɗi masu yawa aka fara mata amfani da shi. Mun dai samu labarin ta haihu, don da farko tiyata aka tashi mata, sai Allah ya kawo sauƙin abin. Ta haife da kanta a cikin sauƙi. Maryam ce ta zo min da labarin halin da ake ciki, na matuƙar tausayawa bebin da iyayenta a ciki. Don a lokacin ƙanƙani na shiga damuwa a raina. Ban ko tsaya mamaki ba ina Maryam ta samu wannan labarin ba, sai halin da yarinyar ke ciki nake tausayawa. Haihuwar safe ta yi, don haka ranar tun fitarsu da safen ban ƙara ganin AA ba. Yana asibitin gurinsu, sai bayan sallar la'asar ya shigo fat ɗin namu. Lokacin mun rarrage girkin da za mu yi don shan ruwa. Ya shigo falon da sallama a bakin shi. Na ɗago kai ina amsa mai sallama tare da mishi sannu da zuwa. Sai da ya kai zaune ya amsa min tare da tambaya ta ya muke, na ce alhamdulillah. Laraba ta fito kicin ta gama gyara min zoɓon da zan haɗa mana na shan ruwa, ta ce Babangida barka da arziki, ashe an sauka lafiya. Ya ce barkanmu dai Laraba, ya gida ya aiki? Kuma yanzu ma na dawo ne ko zan samu a yi min kunun tsamiya in yi buɗe baki da shi. Kallon mamaki ne mai da abin da na ji ya ce ɗin, sai na ga duk ya faɗa min a lokaci ɗaya. Da ganin shi ka san yana cikin tashin hankali. Laraba ta kalle ni, na ce akwai sauran garin ai, bari in tashi in dama mai, ki huta, don ta san na fi son in girka mai abin da zai ci da hannuna, ba na son wani ya masa. Na ce bari idan na tashi zan dama mai. Ya ce okay, na ce mai barka fa, ashe an sauka. Allah ya raya mana. Ya sa daɗin musulmi ne. Ya ce amin, sai dai yarinyar ba ta da ƙoshin lafiya, haka ta zo da lalura. Subhanallah na ce da sauri tare da tausayawa ga maganar na jero mata addu'ar samun lafiya. Ya ce amin tare da faɗin likita ya ce ƙila sai an fita da ita waje, a can ƙila a samu nasarar mata surgery don matsalar da abin ke da. Na ce Allah ya sa a dace, ya ce min amin. Yana ɗagawa daga inda yake zaune ɗin a kasalance ya nufi hanyar fita fat ɗin cikin damuwa. Ya daɗe da fita, ina a inda ya bar ni zaune cikin jimamin maganar da ya faɗa min ɗin. Laraba da ta zo ta zauna bayan fitar ta ce irin wannan abin ishara ne ga mutum wani lokaci. Sai dai yanzu uwar ɗaki na ƙarshe a kanki maganar zai dawo, don kin san an ce mai kishiya ba ta mutuwar Allah dama. Na ce ni me nawa a ciki kuma mama? Ta ce kin manta da halin matar gidan nan ne da rashin yarda da Allah, ba ta san ƙaddara ba fa irin su. Na ce haka ne fa mama, maganar ki dutse wallahi, Allah ya gani ban je ko ina ba a kanta. Balle 'yar da bata ko zo duniya ba. Ta ce ai zama da irin matan nan sai su ɓatar da na tare da su don shirka da ya yi musu yawa. Yanzu haka wurin shige-shigenta da tsohon ciki ta je ta haɗu da gamanta. Can Allah ya sawwaƙa, na ce na miƙe zuwa kicin don dama masu kunun da ya dace. Sai da na ɗaura na jira ya tafasa na dama na zuba mai a jug gudun kada ya huce, don lokacin ya ƙaraso sosai na shan ruwa. Daga kicin na fito zuwa fat ɗin shi. Fat ɗin shi na gyara mai ko'ina tun da yau ni kaɗai ce a gidan, dole aikin komai nasa ya dawo kaina. Duk da dama ita ba wai tana gyara mai fat ɗin ba ne, iyakarta ta kwanta ta tashi shi kenan nata. Girkin ma ba kullum muke samu ba, sai idan tana da buƙatar ya ci wani abu ne za ta sa a girka mai ta barbaɗe shi da abin da za ta sa mai. Shi kuma ya lamushe cikin rashin sanin kai. Zaune suke shi da Yusuf, wanda tun da aka fara azumi a tare suke shan ruwa. Yanzu ma daga asibiti suka yo nan tare don buɗe baki. Da sallama na isa gurinsu suka amsa min, gaida su ne da shan ruwa tare da ƙara tambayar su ya mutanen asibiti. Suka ce da sauƙi. Yusuf ne ya ce ƙanwata kina yin azumin nan akai-akai, ga lalurar ciki kuma ki ɗan sahita mana ki dinga ɗan hutawa ko kwana biyu ne mana. Murmushi na ina kaiwa zaune na ce ban da matsalar komai yayana, bari kawai in bi sahun jama'a in sauke nauyin shi a kaina. Ya ce na faɗa mata ba ta jin magana ne.
Ba ta jin magana ta yanzu. Kin ga inda rashin jin maganar Nafisa ya kai ta, ta ja wa yarinya wahala don rashin tausayi. Amma ai ka ji ita ba su yarda rashin kula ne kamar yadda likita ya faɗa ba ya jawo hakan. Ita ba ɗauka take ba, wai wani ne ya sa mata hannu kamar wai sharri aka yi mata na sihiri. AA ya ce ƙyale mahaukaciya, na ji duk haukar da take faɗi ai. Yau aka fara haihuwar ɗiya da wannan matsalar haka? An faɗa mata ta yi bed rest don ciki ya samu ya tsayu yadda ake so, amma matar nan ta tayar da hankalinta wai ita gida za ta dawo. Ta dawo gidan kuma bata zauna ba, kullum tana cikin yawo. In ma wani abu ne ai ita ta jawo kanta shi wurin baƙin yawace-yawacenta na banza. Tun da ya fara magana na kasake tare da tagumi ina sauraron shi, tare da son in gano wane matsala ne ga yarinyar har yanzu ban ji sun faɗa ba. Kin ci wani abu ne da aka sha ruwa? Na ga baki ɗebi abincin kin ci ba tun ɗazun. Ya ce min yana kallo na. Sai lokacin ne ajiyar zuciya na ce wallahi tausayin yarinyar dai nake yi a raina. ‘Yar jaririya tana wahala irin haka, abin akwai ban tausayi sosai wallahi Yusuf. Ya ce inda an bi yadda likita ya ce ai ana iya mata aikin kan da cibiyar nata insha Allahu. Wani irin tsoro na ji har cikin raina ya mamaye ni, sai nake ganin ni ma wataƙila haka zan haifo abin da ke cikina da matsala ɗin kamar yadda Nafisa ta haifi nata. Sun kula da yadda na shiga damuwa a lokacin Yusuf ne ke faɗin kada fa wannan abin ya tayar miki da hankalinki yanzu ki jawo kanki wani matsala kuma. AA ya ce tambayar ki ne kin ci abinci yanzu ko kuwa? Idan baki ci abinci ba zan dakatar da ke ga azumin nan tunda Allah da kanshi ya sawwaƙa wa mai irin lalurar ki yin azumi. Yanzu zan je in ci na ba su amsa. Ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Jawo plate ya fara zuba min farar shinkafa da kayan haɗi ya turo min gabana ya ce zauna nan ki ci in gani. Dole na fara ci. Kira ne ya shigo a wayar shi ya ɗauka, ban ji me ake faɗi ba sai dai na fahimci Nafisa ce a kan layi tunda ya kasa kunnen saurarar ta yake yi bai yi magana ba. Sai da ta gama ya ce Nafisa, so kike ni ma in faɗi da ciwo ne ko me? Ina yanzu na bar gurin naku da zaki ce na zo gida na zauna. Da zaki ce na zo gida na zauna na manta da ku. Kashe wayar ta yi na ga ya bi wayar da kallo sai Yusuf ne ya ɗan murmushi ya ce ita matsalar ta kenan idan abu ya zo ba ta bin shi a hankali. Wayar yake kallo bai yi magana ba sai dai yanayin fuskar shi da ya nuna ɓacin rai ƙarara a lokacin. Ya gama kallon wayar ya ɗago ya kalli Yusuf ɗin yana faɗin idan ka gama mu je mu yi sallah daga can sai mu wuce, ta ce wai likitan ya zo yana nema na yanzu. Yana faɗin haka ya miƙe tsaye, dama ba cin abincin nake yi ba tunda na yi cibi uku na ji ya fita raina ba zan iya ci ba. Ya ce ki tabbatar da kin cinye wannan abincin. Kai kawai na gyaɗa mishi. Suna fita na tattara kayan gurin da suka yi amfani da shi na kwaso zuwa ƙasa. Ina shiga ba su lura Ina shiga da su Laraba da ke zaune ta taso za ta karɓa na ce mama barshi ki zauna ki huta. Ke ma haka nan. Juyawa ne na fita zuwa kwaso sauran kayan da na bari sai ga Samira. Sai ga Samiha 'yar wurin Nafisa. Babbar ta ce anty akwai abinci a gurinki ki ba mu, yau ba su girka mana komai ba suna asibiti. Kuma an rufe store ɗin. Akwai abinci na ce mata tare da tambayar ta da ku nawa ne? Ki je can mama tana ciki ta zuba muku. Na wuce zuwa sama. Sauran kayan da zan yi amfani da shi idan ya dawo na sa a ɗakin. Na sauko ƙasa. Na samu ta karɓo abincin suna zaune su huɗu a falo suna ci ban tanka su ba. Na wuce abina zuwa fat ɗina. Mama zaune da yaran suna kallon Affan ya tasa fruit a gaba yana sha. Sai da na tsinki aya sai da na tsinki ɗaya na zauna ina ɓarewa na ji Laraba tana faɗin ku dai yaran yanzu ba ku da cin abinci. Idan da da ne ai ba za ki ci wannan ayabar ba don cewa ake yana saka turken yaro ya yi tauri. Cibiya ta ƙi faɗuwa da wuri. Da sauri na miƙa wa Dadi ayaban da na ɓare ɗin ya karɓa duk da ban fahimci maganar nata sosai ba. Sai dai ban ci ɗin ba. Ta ce wai ni wani irin lalura aka haifi 'yar da shi ne? Na sauke ajiyar zuciya ina faɗin mama ban tambaya ba don gudun magana. Sai dai ina ganin matsalar a kai ne da ciwon da kike magana yanzu. A yadda na fahimci maganar su. Suna yi shi da Yusuf yanzu. Allah ya sauwaƙa ta ce tare da faɗin Allah ya sa wannan abin ya zamar mata ishara. Ta daina halin banza. Na ce amin. Gobe idan Allah ya kai mu ai za mu shiga mu gaida su duk da dai na san zuwan nawa wurin ba za ta so shi ba. Amma ai dole in leƙa su ko don mijinta kada ya ga rashin kyautawa ta ko mama. Ta ce ƙwarai kuwa 'yar nan ai ba don ita za ki yi ba don Allah za ki yi da mijin naku. Amma in dai ita ce ai ba kya je ko ina ba wallahi.
Waya na ɗauko ina kiran Maryam nake faɗa mata da safe idan tana da lokaci ta shigo mu je asibiti mu gaida su. Khadija, ke baki da zuciya ne ko me? Matar da za a je gayarwa ta wa mutane tijara za ki ce mu kuma gaishe ta kuma? Na ce Maryam, ba don ita za mu je gurin nan ba. Kin sani saboda Allah da mijinmu zan tafi don kin ga rashin zuwa na bai dace ba gaskiya. Ta ce sai kin dawo, ta kashe wayar ta bar ni da kallon wayar a hannuna. Bai dawo ba, ni kuma na kwanciya ta a fat ɗina sai da asuba na shiga na tayar da shi don sahur saboda na san ba zai kwana dai a can ba. Faɗa ya min na rashin zuwa na ɗaki, na ce ba ka nan. Ba ka nan, da wa kake so in zauna a nan? Kana dai son ɗora min laifi ne. Na fito na bar shi a ɗakin bayan na gama haɗa mai abin da zai yi sahur ɗin da shi. Yana ban ɗaki na fice a fat ɗin. Na yi masa haka ne don ya san abin da ya yi ɗin bai kyauta min ba. Don ya gyara saboda har 12:30 ya wuce muka kwanta. Da Mama Laraba bai dawo gidan ba har lokacin. Idan kuma na ƙyale su ga sanin halin Nafisa da na yi, don burin da shi ne ta ga ta ƙuntata mu ta kowane hali a gida. Washegari da safe sai da muka gama gyara fat ɗin muka yi wanka muka kwanta, har lokacin yaran na barci ba su tashi ba. Ya sa mu ma muka ƙara kwantawa. Bayan tanadar musu abin da za su ci idan sun tashi ɗin. Sun saki jiki sosai, dama ƙaramin ne ya so ya yi fitina daga baya kuma ya daina. Ya saki jiki sosai da ni, ga kuma Mama Laraba da tun farko sun buɗe ido da ita. Akwai sabo a tsakaninsu sosai. Ina cikin barci muryar Maryam ne ya farkar da ni daga barci tana faɗin iye, kin hana ni barci akan wannan baƙar kishiyar taki, ke ga ki kina abinki hankali kwance. Idona na buɗe da suka yi min nauyi ina faɗin ai na ɗauka ba kya zuwa ɗin tunda kin faɗi hakan. Ta kai zaune a bakin gadon tana faɗin ai ba don ita zan je ba, don AA ɗinki ne kawai wallahi. Saboda mutuncin da ke akwai a tsakaninmu da ban je wurin 'yar iska ba. Yanzu dai ai ta ga ishara a kanta. Baƙin halinta ya jawo wa 'yar cikinta matsala. Dama irinsu a haka suke ganin abinsu. Allah dai ya sawwaƙa, na ce da ita ina ƙoƙarin miƙewa zaune. Na ce ai jiya mama ta lura da ni wani zance Maryam. Dan dai nake faɗa mata yadda muka yi da Laraban, ta ce ai dama ke ma kin san abin da zai biyo baya kenan ga zancen ɗin. Ɗauka suke yi kowa haka yake kamar su, ai ke dai yanzu ki kula da addu'a. Allah ya sauke ki lafiya. Na ce ina yi Maryam ke, ni ma auren dai matsala ne wallahi yanzu, shi yasa nake tausayin 'yan mata idan suna rawar kai. Wai su za su yi aure, ki ga yarinya yanzu ba kunya tana fitsara. Ta ce rashin sanin ciwon kai ne mana tunda hankali bai kai ba sai idan an shigo ido ya raina fata kuma. Don mazan yanzu ko wata ba a rufewa za a fara sai da hali. Idan kuma ka sami kishiya ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da ke ba. Bare ma dai irin naku ɗin nan. Wurin wardrobe ɗina na nufa na fito da wasu material da zan saka a jikina tsaf na shirya a cikinsu, ni kaina na san kayan su matuƙar karɓar jikina. Ta ce gara da kika saka kayan nan don na san yanzu garin nan kamar kasuwa da abokan 'yan duniya irin ta. Waya na ɗauko na kira shi na faɗa mai zan fita, ya ce ki jira direba ya zo yanzu. Ya kashe. A yadda ya amsa min wayar ya sa na fahimci a gaban Nafisa yake a lokacin. Don idan suna tare muna waya da shi yanzu ina ganewa a yanayin da yake amsa min wayar daban ne da idan ba ta a kusa da shi. Ba mu daɗe da jira ba direba ya iso ya ce mu fito tare da Laraba da yaran. Muka nufi asibiti, gidan tsit kamar ba kowa a cikinsa. Maganar mu ya zama gaskiya don muna zuwa direba ya mana jagora ɗakin da suke, tun daga nesa muke hango su. Sun sako idanuwansu a kanmu. Canjin yanayi na gabaki ɗaya ya ba su mamaki don za ku ce ko baturiyar asali ce ta yi shigar Hausa. Yadda komai nawa ya buɗe a lokaci guda ga training ɗin Anty Salbiya da Anty Hauwa na aiki. Na yi musu kwarjini sosai a idonsu, yaran da Mama Laraba a gaba suna bin direba. Sai ni da Maryam a baya da muka jero tare muna magana. Gab da za mu shiga ɗakin ne wata buzuwa da ban san ta ba take mana magana tana faɗin ba fa a barin kowa ya shiga. Daga nan ake miƙa musu gaisuwarsu. Ni kam mamaki nake na yadda na ga 'yan yaransu a gurin da yawa haka. Ashe suna da haɗin kai ne haka sosai. Nan dai ga su Madan da su Sabuwa a gurinsu ma. Tsayawar mu ya yi daidai da fitowar Yusuf a ciki, yana ganin mu ya washe baki tare da faɗin a'a ku ne tafe. Ashe ku shigo mana ko suna ciki. Ku shigo mana ko suna ciki. AA ɗin ma yana nan yanzu muka shigo. Na ce wa'yannan sun ce ai ba a shiga inda suke ko? Ya ce a kan wane dalili, ba gaida ita kuka zo yi ba ne, mu je don Allah. Ya faɗa yana fara tafiya muka bi shi a baya.
Ya tura ƙofar ɗakin da salama muna biye da shi na hango AA zaune da hannun Nafisa da ke kwance a saman gado. Duk ta sauya saboda damuwa. Ga 'yar a kwance gefenta an rufe ta da shawal fari. Kallo ɗaya na wa 'yar da sauri na kawar da idona shi ko duk ya wani daburcewa da ganinmu. Gaida ita muka fara yi tare da mata barka da arziki ta yi kamar ba ta ji mu ba. Shi ne ya ɗan daki hannunta ya ce ba ki ji su Dida na gaida ki ba ne ba. Ta ɗago ta kai ta kalle mu. Wani iri ta watsar ta ce kai ka san da su don ni ban gayyace su ba. Tunda na san gulma ya kawo su ai. Don su zo su ga abin da ake faɗi na haifa ɗin. Murmushi ne ina gyara tsayina tare da dafa gadon na ce mu ba shi ya kawo mu ba. Don inda sabo mun saba da wannan zuwan. Don inda sabo mun saba da wannan. Zuwa muka yi mu yi maki barka kuma mu gaida bebinmu. Hannunta ya sake ya nufi 'yar zai ɗauko ya ba mu ta ce ka bar min 'ya inda take duk da take. Hakan tana ganin ba na son abina ina son ta a hakan. Na ce dama ka bar ta ai tana barcinta. Ke banda abinki ina kika taɓa ganin jujin yara kowa ya faɗa ai yana son abin shi ya haifa. Ɗauko 'yar ya miƙa wa Laraba ita ta ce yanzu ma zuwa kika yi nan ki ƙarasa ta gome. Tunda ba kya son 'yar ta fito, tunda ba ki so 'yar ta fito duniya ba. Tana numfashi duk da sharrin da kika mata tun a ciki. Ba laifinki ba ne, hakan da Allah kike son yi. Ba laifinki ba ne hakan, da Allah kike son yin jayayya, mu ba shi ya kawo mu ba. Daidai Laraba na miƙa min 'yar kamar kada in karɓe ta. Na dai sa hannu na karɓe tare da faɗin Ubangiji Allah ya baki lafiya kin ji. Na miƙa wa Maryam sai sababi take mana muka miƙa mishi 'yar muka ce Allah ya raya. Muka juya, ya ce wannan wai wane irin hauka ne akan yara ma faɗa za ku yi ko me? Yarinya na ta kanta cikin wannan halin. Ta ce idan haihuwa yana da daɗi ta yi mana mu gani. Na jiyo ina faɗin za ki gani idan muna raye kwana nawa ya rage in ji maye. Haihuwa kan tunda ina tare da mijina ai yinsa zan yi da yardar Allah yadda kowa ya yi shi kuma ki dai gani ana yi. Kuma ki dai gani ana yi na ce yaushe kuma Allah ya fi ki. Dan da na ce yaushe kuma Allah ya fi ki. Dan ɗan zaki ya girma ko na nuna mata cikina. Dan ɗan zaki ya girma kuwa. Na nuna mata cikina na fita. Samad, wai me yarinyar nan ke nufi ne da maganarta? Ya ce abin da kika tambaye ta ne ta baki amsa. Da nuna miki mana tunda ke baki san ya kamata ba. Kina cikin wannan halin haka har kin ga wurin faɗa ba za ki ji da abin da Allah ya jarabci mutum da shi ba. Wai kana nufin ita ma ciki gare ta ko me? Ya ce ba ga shi kin ga ta nuna miki ba. Kururuwarta ne ya sa 'yan wajen saurin shiga ɗakin hankali tashe suka same su. Ta ci kwalar miji tana faɗin wato. Ta ci kwalar mijin tana faɗin wasu maganganu da bata san tana faɗi ba a lokacin. Ya ɓamɓare hannuwanta daga jikin shi yana faɗin wawiya mara hankali. Ba za ki ji da abin da ke gaban mutane ba sai kin jajibo wata fitinar kuma. Ita ɗin ba matata ba ce da ba za ta haihu da ni ba ko me? Da kishi zai rufe miki ido kina wannan haukar haka. Yanzu ai kin ji ma kanki wani tashin hankali tunda haka kike so. Samad Allah ya isa tsakanina da kai da 'yan uwanka. Yadda kuka yi min sai Allah ya yi muku shi kuma munafikin banza kawai. Azzalumi. Madam ce ta yi mai magana akan yayi wa Allah ya fice daga ɗakin ya ƙyale ta. 'Yan uwanta kuma na magana a cikin yare suna faɗin me haka take yi ne wai. Ciki ina ba ma zai yiwu ba wallahi. Ta san dai inda ta kwaso cikinta take son ƙaƙaba maka kai ko da baka san ciwon kanka ba. Ka yarda da shi. Ya juyo a fusace yana faɗin kada ki soma sheganta min cikin jikin matata. Dan ni ke da abina ni na san kuma zafin abina. Mun yi da ke ne idan na aure ta ba zan haihu da ita ba ne ko me? Ke da nake haihuwa da ke fa? Madam ta samu ya fice a ɗakin da ƙyar a lokacin ma har Yusuf ya saka mun bar asibitin kuwa. Ya fito a hasale yana faɗin shi ne dalilin da ka ji na ce mu zo wurin nan yanzu. Don sanin halin Nafisa da na yi don kada su zo ta nemi salwanta min wani cikin kuma. Ta gama yi wa na tunda ta gama yi wa nata ta'adi. Don Allah ka daina biye mata kuna haka mana a bainar jama'a. Tunda ka san halin abinka ya ce ina amfanin kullum a ɓoye mata cikin jikin da Yusuf ai gara ta sani. Idan ma mutuwa za ta yi ta je ta yi. Wannan matar halinta ya ishe ni fa yanzu haka. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.